Wannan duniyar da kake gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yadda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi, walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya? Dama ina da lafiya. Ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Baka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko?
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina Kamal bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ba ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafe a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin, Kamal?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gidan.
Sun rusa yaushe?
Wa ya san gidan su Farida Nabil, kuma wa ya ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samun cigiya nake ban samu ba.
Wa ya san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta girbata ba a mashiru labarinta.
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai bada umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku. San Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.
Gaskiya, a zahirin gaskiya, tun farkon da na fara ganin ki, na so a ce na gaya miki abin da yake cikin zuciyata. To sakamakon ba mu samu guri mun zauna ba, tunda Allah ya sa yau kin kawo ni masaukin ki, zan gaya miki gaskiya tsakanin da Allah. A gaskiya Yasmin, nan gurin bai dace da rayuwarki ba haka ba. Kamata ce a ce ina gidan iyayenki, kuma ni da zan zo gunki a ce kin kai ni kamar gaban iyayenki. Na yi sallama na ga cewa daga gidanku kika fito, amma rayuwarki a irin nan, Yasmin, gaskiya abar duba ce, kuma in ce ki abar tausayi ce.
Na san Sadiku, ƙauna ce ya kawo haka. Ƙauna ce ta sa ka gaya min bai dace da ni ba wannan zaman gidan, ko kuma ban dace da irin wannan rayuwar ba. Kuma kafin kai, mutane da yawa sun gaya min haka. To amma ya zan yi, Sadiku? Ya zan yi da raina? Ni karan kaina na zauna na yi nazari, na sani ba kyau. Bai dace da ni ba. Wallahi Sadiku, tun kafin kowa ya gaya min, na sani wallahi bai dace da ni ba. To ya zan yi? Ya zan yi da raina? Ya zan yi?
Kin ga irin ta ko?
Bello.
Wannan fa.
Kin ga irin ta ko?
Bello.
Wannan kuma waye wannan?
Ka tsaya maka bayani, Bello. Ka tsaya maka bayani, Bello. Ha! Bello! Bello, ka bari! Bello, ka bari, me haka ne? Magana nake muku ko? Ha? Bello, ka bari mana! Kai, me haka ne? Bello, ka bari, me haka ne? Akan me zaka gani da mutum baka san kowa baka kama dukan shi? Aure na kai?
Ashe ke maci amana ce, ban sani ba. Cin amana ta kike?
Ni ce maci amana? Kai, amana nawa ka ci?
O, abin da kika gaya min kenan?
Kai, har amanan Allah ka ci. Ni kamara?
Na mare ki din.
Ni kamara, Bello?
Na mare ki din. Ni kika mara?
Na mare ka.
Ni kika mara?
Na mare ka. Gobe in ka gani da mutum baka san kowa ba, ka ringa sa hannu kana dukan shi. Wannan irin rayuwa ne haka? Ha?
Kenan. Zo mu tafi.
Bala. Hakika wannan rayuwa ta karuwanci, ta ƙasƙanci, ta kama ɗaki in zauna zaman kaina bai dace da ni ba. Ba wai bani son ka ba ne, Sadiku. Ina matuƙar ƙaunar ka a raina. Sai dai ba so nake ka je ka ce za ka yi bincike a kaina ko ka gano asalina da dangina ba. Idan har ka amince kana ƙaunata, mu yi maganan aurenmu a yadda ka ganni nan, mu yi aurenmu. Na san insha Allahu za mu yi zaman lafiya.
Yasmin, kamar yaya fa? Ai shi rayuwar aure yana da kyau a ce an yi bincike an san asalin mutum.
Gaskiya ne. Amma ni asalina ba zai maka daɗin ji ba. Yadda za ka so ka ji asalina da tsatsona ba lallai ka so ni ba.
Yasmin, kamar yaya ba sai na san asalinki ba? Ai kamata ta yi ki mun bayani san komai. Kin san shi aure zama ne na gaskiya, kuma ana yin shi ne domin a zauna dindindin, sai dai har mutuwa ta raba.
Asalina da tsatsona akwai matsala. Domin akwai datti da ƙazantar da ba za ka yadda ka haɗa da zuri'a da ni ba. Idan ka amince da maganar da nake maka, mu yi auren mu kawai ba tare da ka je ka yi bincike a kaina ba.
Ina yar uwar taki?
Ai bai kamata ka tambaye ni ba, sai ka bari in ta dawo ka tambaye ta.
Lami, bana jin daɗin wannan abu. Ku kenan kullum faɗa sai ka ce 'ya'yan kaji. Bana jin daɗin irin wannan gaskiya fi sabilillahi.
Ai kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Kamar yaya?
Wannan matar taka ba 'yar gidan masu mutunci ba ne, sannan kuma batta da tarbiyya. Don me yasa kake son ka haɗa alakata da ita?
Ban gaji mutunci ba. To 'yar gidan mutunci. Ai laifinki ne tunda duk zamana da ke a gidan nan baki koya min yadda ake mutunci ba irin wanda kika koyo a gidanku.
Allah rufe mun baki, ka ji daɗin baki. Tsabagen iya munafurci.
Kin gani ko Lami? Duk fa laifinki ne. Ke ce babba amma ba kiya jin girman ki. Me isa za a dinga irin wannan dan Allah dan Annabi?
Laifina ma kake gani? Saboda ta shanye ka?
Kin ga Yasmin, shiga ciki da Allah. Shiga ciki, shiga ɗakin ki.
Wannan littafi ne ba fa sallatu ba salat ta za ta ci yawwa da zai warware maki rikice-rikicen sallah da alwala da wanka, wankan janaba kenan ake nufi, da taimama. Wa man arifa hazal qawaida, kin ga wanda ya san wannan littafi qawaidi da zai warware maka rikice-rikicen alwala da sallah da taimama da wankan janaba, faqad Arafa ko? Ki duba, ki riƙa dubawa. Faqad Arafa salata, faqad Arafa ba sallata ba, salata. Haƙiƙa ya san sallah. Wa man lam ya'rifha, wanda bai san wannan littafi ba, la ya arifu shay'an, bai san komai ba, min dinillahi, na daga addinin Allah. Ba sallah bane ba fa, fasalatuhu, yawwa, fasalatu. Kin ga sallar sa ba dilatin ɓatacciya ce. Kin gane? Duk wanda bai san wannan littafi ba, to sallar sa ɓatacciya ke. Kurun yana gabza karo ne kurun. Saboda haka wajibi ne kowa ya tashi nemi ilimi. Eh, kin gan shi ne wannan littafi kawai kenan. To mu kwana a nan, mu tsaya a wannan, kin gane? Sai ki ci gaba da karantawa daga wannan haza kitabul qawaid salati wal wudu'i wal ghusl min al janabati wa man ya'rifuha faqad Arafa salata wa man lam ya'rifha la ya'rifu shay'an min dinillahi fa salatuhu batilatu. To gobe kuma kake kasa maimaita a baki ɗaya ba ko? To gobe za ki maimaita mishi. Kina ji na? To bari kuma in koya maki wata addu'a kuma daban. Yi ajiye. Sai kina ji na? Idan za ki shiga ban ɗaki, to da kafa hagu za ki shiga, ba kafar dama ba. Eh, in kika zo ƙofar ɗaki za ki ban ɗaki, za ki shiga ban ɗaki, to kafa hagu za ki fara jefawa. Ba ta dama ba. Sannan in za a shiga ban ɗaki nake nufi, sai ki ce bismillah.
Bismillah.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'isi. To duk wani shaidani aljani sai ya makanci.
Ya makance gaba ɗaya ba a gani.
Ina wane mutum ba ya iya ganin ki, kuma da kin karanta wannan sai ki shiga. Shaidanu ba su iya shafa ki. Sai ki fito lafiya lau. In kika gama abin da kike, kika tashi fitowa kuma, to da kafar dama za ki fito ba ta hagu ba.
A shigar da ta hagu kuma a fito da ta dama.
Yawwa, to ai ban ɗaki ne, sai a shiga da ta hagu. In za a fita sai a sore a fito da ta dama. To da kin fito kuma sai ki ce alhamdulillah
Alhamdulillah.
Gufrana. Ko me kenan? To in Allah ya yarda zan so maki carbi.
Ɗayan kuma takalmi zan so miki rangadi. Eh. Ai ce. Ki ko? Haza kitabu qira'ati salati wal wudu'i wal ghusl min al-janabati wa man ya'rifuha.
Malam, dama kiranka ne kai mana nasiha akan irin abubuwan da yake faruwa mutanen gari suke mana ƙorafi akan shi.
A gaskiya kunan gidan iyali ne abin alfahari da a kewayen nan namu babu gidan da ya kamata a yi alfahari da shi irin ku. Sannan kuma Malam Saminu, wannan ƙorafi da ake zargin ka da shi babban al'amari ne ba ƙarami ba. Bai kamata a ce da girmanka da mutuncinka irin yadda kake haka ba ana neman ana a irin yadda kake haka ba ana binka da wannan ƙorafi. Sannan kuma in baka manta ba, matarka tana da ciwon zuciya. Ba daidai ba ne a ce kai ne ka zama sanadiyar da ka jefa ta a cikin wani mummunan hali. Dalili, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki yana cewa ku anfusakum wa ahlikum an-nar wa quduha an-nas wal hijara. Allah ya ce ku tsallakar da iyalinku da ku kanku daga shiga cikin wuta. Ya ce domin ita wuta da kuke ganin ta makamashinta duwatsu ne da mutane. Idan haka tana kasancewa a kanka, ta ina za ka iya tsallakar da kanka daga gidan wuta, ballantana ka tsallakar da iyalinka? Ina ga haka ba za ta faru ba.
Malam, ina ta jin fa ƙorafe-ƙorafen nan yana ta yawo a cikin gari. Amma abin nan fa ba gaskiya ba ne, akwai sharri cikin lamarin nan wallahi.
To kin ji abin da mijin ke faɗa.
To shikenan, ta haka ta kasance. Idan har da gaske ne, Allah baya bacci, kuma ko daren daɗewa sai Allah ba zai taɓa ƙyale ba.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe dai abin da nake nema, Malam Saminu, a kula. Domin waɗannan da ka gani ga baki ɗaya amana ce Allah Ubangiji ya danƙa maka hannunka. Kuma wajibinka ne ka kula da wannan amana.
To, ba laifi malam.
Eh, a kula da Allah. Allah ya sutura. Ni sai koma.
Eh to.
Hajara. Hajara. Wai ina yarinyar nan, Ummi?
Tana ɗaki tana bacci.
Bacci a wannan lokacin?
To malam, ta je makaranta ta da a gajiye, me za ta yi in ba bacci ba?
Bata zo muka yi haddab ba? Bata zo muka yi haddab ba? Ya za ta kwanta ta yi bacci? Alaikum assalam.
Umma, na je gurin mai manjan ya ce ya ƙare, kuma sannan ya ɗau 50 ɗinsa da yake bin ki ne.
Ina kika ce?
Dama na rasa yaron da za a aika ni da zai je siyo mu manja. Shi ne ya ce ta sauri ta hanzarta ta je ta karɓo.
Gaskiya. Wato na lura ma Hajara, yanzu nema kike yi kaman ki raba ma imanin ki biyu. Saboda ƙarya ba abin da zaki zo kina faɗa min bace. Ni nake magana da ke, amma ba za ki gaya min gaskiya ba, sai ki nemi ƙarya ki shara min. Me dalilin wannan abu? So nawa ina gaya maki lokaci irin waɗannan ki kiyaye. Ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba, na sha faɗa maki maganan nan. Na faɗa maki cewa muddin aka ce da ke magariba ta wuce, irin farko farkon daren nan, duhu ya fara yi, ko menene ya taso karki ake yarinyar nan. Ko da namiji ne ma ya kai kamar irin shekarun wannan, bai kamata a aike shi waje ba, to balle ma yarinya kamar wannan. Mun yi da ke ai, ko ba mu yi ba?
Ka faɗa.
Na biyun, na ce da ke idan aka ce da ke rana ta kanta ki sawu ya ɗauki kul, karki ce za ki aiki yarinyar nan. Mun yi da ke. Na ce da ke idan safiya ta yi, irin gari ya ɗan yausha ɗin nan, sawu bai fara kai da kawo ko ina ba, karki aiki yarinyar nan waje. Inda hali ko da tsintsiya ce ma a tsakar gida, karki ce ta miƙo baki. Amma duk baki aiki da waɗannan abubuwan ba. To ni akwai abin da na hango, ke yin baki hango ba. Waɗannan lokuta guda uku shine waɗanda marasa tsoron Allah suke yin amfani da shi su tafka rashin mutuncinsu irin yadda ransu yake so. Amma ke baki gane ba, baki san abin da nake nufi ba. To yanzu me wannan?
Malam, dan Allah ka yi haƙuri.
Ai da ma abin da zaki ga min kenan. In yi haƙuri, iya magana kenan. Ki daina. Ki kula da abin da nake faɗa miki fa. Ki kula da abin da nake faɗa miki fa.
Haƙuri malam, dan Allah ka yi haƙuri.
Ko me kike da ko guda ki?
Siyama, tunda kika fito kin kasa magana. Kalma ɗaya wannan kin kasa furta min. Don Allah, ki gaya min me damuwarki. Kin ki ce da ni komai. Siyama, kada ki ɓoye min komai. Domin ɓoyewar ba za ta haifar da komai a soyayyar mu ba. Ba za ta rage komai ba, ba za ta ƙara komai ba. Ki gane cewa damuwarki damuwa ta ce. Farin cikin ki shine farin ciki na. Idan kina cikin damuwa dole na damu.
Kada ka tsananta bincike masoyina, ka jira lokaci shine zai tabbatar maka da abin da yake sani damuwa. Amma idan har lokacin yayi, sai na yi kuka, na rasa mai rarrashi na.
Amma ya kamata.
Kada ka yi tambaya. Ka jira lokaci idan yayi, za ka gaskata ni.
Ina kina ina ne Hajara?
Ka fito?
Eh. Zan fita. Dan yayi dai jiki yayi kyau. Yanzu yana gida. Zan je in ƙara duba. Eh.
To ka ce min ina gaishe shi.
Kwarai da gaske.
Sai ka dawo.
To babu laifi. Abin da za mu yi kenan. Ina Ummi take?
Ummi?
Ummi ba.
Ai, na aike ta nan maƙota.
Tun da safe da yarinyar nan fa ta leko ta ce da ni baba ina kwana ta yi waje. Ban sake jin duniyar ta ba. Haka nan wurin da yamma fa jiya haka kika lulluɓe maganar nan. Ni ban san lokacin da ta dawo cikin gidan nan ba. Hajara, ki ji tsoron Allah. Ko tumaki muke kiwo sai Allah ya tambaye mu. Balle mutum. Yan nan ita kaɗai Allah ya ba mu. Ki taimaka wajen tarbiyyarta. Ni namiji ne. Da wane zan ji? Amma kawai kin saki yarinyar nan saka kai. Ba kya zira ido a kanta. Hajara.
Ni ma fa malam ina iya ƙoƙari na gaskiya akan renanta. Kaga fa ba fa inda ta je fa nan fa gidan su Kandala ko nan gidan su Ladidiya duk bata wuce wannan gidan ba daga wannan zuwa nan. Ba wani inda take zuwa.
Ita Ladidin me yasa bata zo nan gidan ba? Ko nan ba gidan ita nan ba gidan ubanta ba ne? Ita Ladidin ta zo zauna nan mana. Abin ba ya fara zama gantali kenan ba. To yanzu idan aka tashi a haka saka kai, ya za a yi? Ina guje mana fa. Kar ki je ki ballo mana wani abin da zai zo fa ya dame mu.
Malam ne ko ai ni ma ko ina yin iya ƙoƙari.
To shi na bata miki rai shi kenan. Na bata miki rai.
A'a, Allah baka haƙuri sai ka dawo. Amma to kai da ita a cikin gida ba ta je gurin kawayen ta rinka wasa ba shi ke da yadda ta zama a cikin. Shi malam ɗin ya fiye takura. Salamu alaikum, Kande. Salamu alaikum. Dan Allah baki ga Ummi ta shigo nan ba?
Ba ta shigo nan ba.
Tun safe na aike ta, har yanzu ban san inda ta yi ba.
Tun safe. Tun safe. Kin shiga makota?
Ba inda ban je ba. Duk makotan nan ba inda ban karaɗe ba ban ganta ba. Har gidan su Ladidiya da suke wasa ban ganta ba. Yanzu ban san ma yanda zan ba, ban ma san ma yanzu ina zan ba. Bari in juya.
To Allah ya bayyana. Allah Ubangiji ya bayyana. Insha Allah za a sami.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya.
Ahmed.
Hajiya.
An ganta?
Hajiya wallahi na duba ko ina da ina ba a ganta ba.
Ka je bakin kasuwa ko ina?
Duka ba inda ban duba ba Hajiya, har nan bakin titi wajen tasha yanda suke zama ɗin nan gaba ɗaya na duba ba a ganta ba Hajiya.
Inda bishiyar nan da
Hannun inda suke zama da su Ladiriya suke wasa an sun dawo daga makaranta kafin ya bari zai ɗauke su. Ba inda ban duba ba wallahi Hajiya ba a ganta ba. Ba inda ban duba ba a karkarar nan tamu gaba ɗaya yarinyar nan ba ta wurin. Yanzu Hajiya menene abin yi kenan akai?
Tun da aka nemi yarinya na aka rasa tarbiyyar ɗauka. To me zan yi banda addu'a?
Hajiya ko malam ba za a samu a faɗawa ba domin ya ɗau mata.
Malam, yanzu tsoro ma nake malam ya shigo gidan nan ce mai yarinyar nan ba. Kaga, ka je bakin tasha?
Wallahi Hajiya ba inda ban je ba ga yarinyar nan ba.
Tasha.
To bara mu sai dai in koma an sake duba Hajiya an Allah ya to bara an ga zan mu garzaya dan Allah.
Ka garzaya don Allah ka je ka dudduba tasha. Ka je ka dudduba. Malam ya zo ba yarinyar na ya zan yi da raina. Allah ka bayyana min yarinyar nan. Allah ka bayyana ta.
Salamu alaikum, sannu ku da. Allah wata yarinya nake cigiya. Ko Allah sun ya kun ganta ta waje na ce wata yar matashiya haka, yar matashiya budurwa. Amma wa ganta wa kamar mu ɗaya da ita. Nan ba ku ga wata yarinya tana da ridiri akan titin nan haka misali? Ko tsallake can haka? To da Allah ko da an ganta dai aje a faɗa gidan mai unguwa kaji.
Muna ganin ta za mu gama unguwa.
Yarinya take tambaya.
A yau ne muka samu labarin tsoto wani yaro mai suna Muhammadu Sani, wanda aka tsince shi da kayan makaranta da takalmi silifas wari ɗaya. Yaron ya bayyana cewa sunan mahaifinsa Aminu, kuma suna zaune a unguwar Dabai. In wanda yake da alhaki da wannan yaron ya ji, sai ya tuntuɓi mai unguwar Garin Gabas don tabbatar da cewa ɗansa ne ko ba nasa ba ne. Daga bisani kuma mun samu sanarwar cewa an tsinci wata mata wadda aka same ta da goyo, amma dai ta mutu ba a same ta da rai ba, inda ruwa ya taho da ita aka same ta a kogin Gabas. Wannan baiwa Allah ta mutu tare da jinjirinta wadda ba a san daga inda ta fito ba. Wanda ya ji labarin wannan baiwa Allah ko yake da alhaki da ita zai iya tuntuɓar hukumar 'yan sanda mafi kusa. A yau ne muka samu cikiyar wata yarinya mai suna Ummi Sabo, wanda ta baro gida da zimmar za ta je aiki. Har yanzu kimanin awa 24 kenan ba a san inda take ba. Don Allah duk wanda ya samu wannan yarinya ya taimaka ya kai ta wajen mai anguwar unguwar Dabai.
Ta fita da baƙaƙen kaya, mu ta bamu da baƙin ciki.
Na za mu sa wai ɗan mutum kamar ɗan tattabara shi kenan, wata in ya fita ya ɓace kenan.
Ya za a yi? Ina zuwa. Tsaya da ji mana. Kin ga Hajara. Hajara. Kina ji Hajara, yi haƙuri. Yi haƙuri. Ki yi haƙuri. To me za a wannan da za a yi shine a gatancinta. Duk wanda ya rasa rayuwarsa ba a da gatan da za a mai illa a kai shi muhallinsa. Ki yi haƙuri na abin da ciwo na sani, amma ki yi haƙuri. Allahn da ya bamu ita shi zai sake bamu wata. Kin ji, ki yi haƙuri. Na san abin da ciwo na sani. Amma da Allah ki yi haƙuri ke ma kin ji. Kama, ku kama da Allah bismillah. Kauna ka yau ka kama. Wato niyya niyya. Ba haka. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri kin ji. Ba komai, yi haƙuri. Yi haƙuri, Allah da ya bamu shi zai bamu.
Zo ku tafi da ita. Ya haƙuri. Ya haƙuri kiji, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ungo carbi na nan, ungo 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 karɓi nan ke ba ta carbi.
Dama ba na taɓa faɗa maka ba. Duk mai zalunci baya nasara. Ka ɗauka za ka dinga zaluntar jama'a ne? Kana zaluntar mutane, Allah yana baka sa'a? Na san ko kaɗan baka taɓa tunanin wannan ranar za ta zo maka ba. Macuci, azalimi, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka cuci rayuwar 'ya'yanka.
Kaddara ce.
Wani irin kaddara? Kar ka kuma ɗara kaddara kan manya-manyan zunuban da kake aikatawa. Wani irin kaddara? Wani irin kaddara? Son zuciya ne irin naka. Kuma dama duk mai son zuciya yana tare da nadama. Ka cuce ni, ka cuce ni, ka cuce ni. Ka cuci rayuwata. Ka cuci rayuwar 'ya'yana, azzalimi. Macuci, Allah ya wadaranka.
Kai! Shi mu.
Ya kamata gaskiya ka huta daga cikin wannan azabar da kake ciki.
Allah bai. Allah bai shar ne ake yin ba abin da sani.
Ai duk wanda ya shigo nan duka haka yake farawa. Ina mai baka shawara ka duba tsufanka ka gaya musu gaskiya don ba za su rangwanta ma ba.
Allah da sun kai ba.
Saboda mu shi.
Siyama. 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 Haba Siyama. Dan girman Allah ki tsaki saurare ni. Bai kamata ka ɗauki hukuncin da bai dace ba. Kamata mu zauna ne da ke mu samo kan mafita akan wannan abu.
Kai wannan irin mutum ne. Ba na faɗa maka dama akwai ranar da zai zo yau in shine ranar rabuwanmu da kai. Ban dace da kai ba. Ahmad, ban dace da kai ba. Kai ka fito daga babban gida.
Fito daga ciki. Ka yi haƙuri, ka rabu da ni.
Look Siyama, kada ki faɗa haka. Laifin wani bai taɓa zama laifin wani ba. Ina ganin ba ke bace mai wannan matsalar. Kuma ko da ke ce, darajar soyayya da muke wa juna, zan iya haƙura da wannan magana. Kin san dai cewa ina son ki. Dan Allah kada ki tafi. Domin idan kika tafi, ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Dan Allah. Idan kika ce za ki tafi ki bar ni, za ki cutar da ni. Na roƙe ki dan girman Allah. Ki canza tunani dan Allah.
Ka daina roƙo na, Ahmad. Kada mu yaudar kanmu akan abin da ba zai yiwu ba. Ka sani na sani. Iyayenka babu ta yanda za a yi su bari ka aure ni. Idan ka duba mutane yadda suke gudun mu, mun zama tamkar mujiya a idanunsu. Ko ina muka yi, mutane suna duba mu kamar namun dawa. Don Allah ka yi haƙuri, ka rabu da ni. Ina maka fatan alkhairi.
Assalamu alaikum. Kuna ganin yadda wannan shari'a take kayawa. Gashi dai mai shari'a Maryam ta ɗage wannan shari'a, inda ta ɗaga ta zuwa sati mai zuwa. To, za dai mu ga yadda za ta kaya game da wanda ake zargi a wannan al'amari. To jama'a masu saurare, ga dai wanda ake zargi yanzu ya fito daga kotu, za mu ji ta bakinsa. Me za ka iya cewa game da wannan zargi da ake maka na wannan mummunan al'amari?
To wannan abu dai da gani kaddara ce fa, abu ne wanda ya riga ya zo cikin kaddara, cikin jaraba. Wannan jaraba ce, ba wani abu ne.
To kuma daman can akwai raɗe-raɗin cewa ana zargin ka da wannan al'amari. Me za ka iya cewa game da wannan? To jama'a, babu cikakkiyar amsa game da wanda ake zargi. Ku ci dai gaba da biyo mu, za ku ji yadda al'amarin yake kayawa. Wannan iyalansa ne suke wucewa a cikin wani irin hali mara daɗi. To jama'a, ga kuma mahaifin wannan yarinya, za mu ji ta bakinsa game da wannan al'amari. Me za ka iya cewa game da wannan shari'a? Kana ganin za a yi ma adalci?
Eh, wannan to ai dama mu adalcin ya kawo mu nan mu. Mu yanzu wannan kotu muna sa ran za ta yi mana adalci.
To Allah ya kiyaye. To jama'a, sai kuma ku biyo mu domin jin yadda shari'a za ta kaya a nan gaba. Salamu.
Yasmin, wannan kukan Yasmin zai taɓa yin maganin matsalar take damun ki ba. Wannan kukan zai taɓa yin maganin matsalar take damun ki ba. Ya kamata ki gane cewa haƙuri da addu'a. Ya kamata ki gane cewa haƙuri maganin wannan matsala da addu'a. Dan Allah ki daina, su ne kaɗai maganin wannan matsalar. Dan Allah ki daina yin kuka.
Ko a mafarki ban taɓa tunanin wannan, ko a mafarki ban taɓa tunanin wannan. Babana ya bar ma abun faɗa. Ya yi babana ya bar ma abun faɗa. Ya maida mu marayu. Mahaifiyarmu. Ya maida mu marayu. Da kima da nasaba irin na gidanmu. Da kima da nasaba irin na gidanmu.
Yasmin. Yasmin, mutuncinki bai zube ba. Kuma nasaba mutuncinki bai zube ba. Ba ta taɓa ba. Kuma nasaba ki ne mijinki. Ba ta taɓa ba. Kuma ne miki alƙawari ne mijinki. Ba zan rabu da ki ba, ni ina tare da ki. Kuma ne miki alƙawari. Dan Allah ba zan rabu da ki ba, ni ina tare da ki. Magana dan Allah ki kwantar da hankalinki. Maganan nan ta wuce.
Ina da matsala. Ina da matsala. Bai da kowa a duniyar nan sai ni. Bai da kowa a duniyar nan sai ni. Ban san ya zan yi ba.
Ba matsala. Ne miki alƙawari. Ba matsala. Ne miki alƙawari. Zan kula da shi. Ki kwanta ki. Iya iyawata.
Na gode.
Ki kwanta ki wuce.
Na gode. Hukumomi irin na 'yan sanda da kafafen yaɗa labarai da 'yan Hisba, inda suka ringa yayata baba. Suka ringa yayata shi. Sun manta tun kafin duniya ta san halin mahaifinmu bayi da kyau. Mun shafa shekaru da shi, kuma muna yaƙi da shi. Kan ya canza halayen shi. Wannan shi ya jawo mahaifiyarmu ta kamu da ciwon zuciya, ba don komai ba sai da raɗe-raɗin da ake yi a kansa. To amma sai al'umma ta kasa yi mana adalci, aka ringa yayata sunan shi.
Ana ta yaɗa shi wai yayi ma yarinya ƙarama. Duk da wannan, tabbas ya aikata. Amma mu mun cutu fiye da yadda ya cutu.
Yau ne babbar kotun majistiri da ke zamanta a Yaba Road ta yankewa wani dattijo mai kimanin shekara 50 mai suna Malam Saminu hukuncin ɗaurin rai da rai, bisa ga zarginsa da ake yi na yi wa wata ƙaramar yarinya mai suna Ummi Sabo fyaɗe. A yanzu haka al'ummar gari na ta faman tofa albarkacin bakinsu a game da faruwar wannan mummunan al'amari.
Gaskiya wannan tsohon da an yi dattijon biri.
Lami, wai me yasa baki da tarbiyya ne? Ke yanzu har wannan abin ya zama abin da za ki yi recording ki zo kina kunna dan ki ta min da hankali? Ai sai ki jira ki gani, ke ma fa naki dattijan suna raye. Ki jira ki ga ƙarshen naki tsohon, ai muna da tarihin shi kuma mun san abin da yake a cikin garin nan. Sai ki jira ki ga ƙarshen shi tukunna.
Amma inda ni ce ke ko da ba zan ma kula ba. Amma tsabagen ke baki da kunya har kina da bakin magana. An ni ne tsoho na wannan abun, na tabbata ba inda zan fita. Kullum ina cikin wuju-wuju.
To ai ke baki da hankali. Shi kaddara musulmi yake ci, in ya ci kafiri ta ɓaci wallahi.
Ai dai ba gana ba ko, amma tunda an gana ki kuma tunda an kama mutum da laifi, dole ya shiga gidan prison kuma ya je ya ci gaba da cin ruwansa. Duniya kenan. Idan kai haƙuri za a yi da kai. Dama an ce kuda wajen kwaɗayi kam za a mutu.
Kada ki sake ki ce za ki mayar min da kaddara ta a matsayin wasan kwaikwayo. Ke ma ki tsaya ki jira ki ga ƙarshen naki tsokun tukunna.
Ai wallahi ƙarya kike. Baki isa kice za ki ga ƙarshen nawa tsofaffin, saboda ba yi tsofaffin banza ba.
Waye tsofaffin banza? Waye tsofaffin banza?
Ke, inna me haka?
Waye tsofaffin banza?
Ke, Me haka?
Waye tsofaffin banza?
An dai ci kunya.
Ke!
An dai ci kunya, an dai ci kunya.
Wani irin iskanci ne wannan da muku magana kuna jina ke? Ha? Kuma mun da gida kamar gidan kanduka fi sabilillah. Ku riƙa tambaya cikin gida. Lami, me haka? Ke, Yasmin? Me yasa ba ku karatun tarihi? Gidan shiga ciki. Shiga ciki nace.
Ai dai ba ni nace tsohon wani ya
Ke! Ina tsaye. Yasmin. Kin ga nan ke mai nan. Yi can. Ai yanzu ta shiga ciki. Bita, ke ma kuma ɗakin ki. Wannan wace irin masifa ce tsakani da Allah, abu ya ringa bi na a dinga mun jamba a cikin gida. Sai ka ce yayan shago. Kuna ina?
Lafiya ƙalau, Siraju.
A'a yara, ban saba ganin ki cikin wannan halin ba. Dan Allah ki gaya min me yake faruwa.
Ba komai Siraju, na ce ma lafiya lau.
Dan Allah ki gaya min me yake faruwa.
To ɗan matso daga nan ɗin. Wata alfarma nake nema a wurin ka, Siraju. Ka fi kowa sanin nan gidan mijina ne. Ba gidan iyayenmu ba ne, daga ni har kai alfarma muke ci a gidan. Ina so don Allah don Annabi duk abin da za ka gani na farin ciki ko kuma baƙin ciki, ka shanye shi, kada ka nuna, ka kuma yi haƙuri.
Wai me kawo wannan maganar yara?
Sirajo, kai kaɗai ne ɗan uwana. Duk faɗin duniyar nan babu wanda nake gani in ji daɗi in ba kai ba. Ban so in ga ka shiga wani yanayi ko kuma wani hali, ba zan ji daɗi ba. Ni dai ina umartan ka dan Allah dan Annabi ka yi min haka.
Ina fatan ka fahimta. Ka yi haƙuri, Siraju. Ka ga inda rayuwa ta kasance da mu ko? Ba na so ka fassara wannan abun a matsayin wani abu ba ce jarrabawa. Haka Allah ya rubuta mana, dole mu bi.
Kada ki ce haka, yayata. Duk da cewa ni yaro ne, na san me yake faruwa a cikin gidan nan. Amma ba kowa ne ya jawo min haka ba illa babana.
Kada ka faɗi haka, ƙanina. Kar ka yi wa babanmu mummunan fahimta.
Na zama tamkar lalura a gidan wasu. Sai aibata na ake ana tsangwama ta. Gaskiya ki haƙuri, yayata. Ba zan iya zama a gidan nan ba. Domin na san wata rana komai zai iya faruwa tsakanina da kishiyarki.
Ba abin da zai faru. Ba abin da zai faru in Allah ya so. Ka ci gaba da haƙuri don Allah. Na rasa mahaifiyata. Na rasa ƙanina guda. Na rasa aure. Duk ba don komai ba kawo sai don son zuciya irin na mahaifinmu. Ba ni da dama in fita cikin gari. Na zauna ne kaɗai a cikin gida. Wallahi ji nake kamar in kashe kaina.
Dakta Yusuf, saboda Allah Ubangiji ya jarrabe ki da irin masifa ko bala'i irin wacce ke jarraba bayansa da shi, amma waɗanda suka yi imani shi ne za ki ci za ki kashe kanki. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani ya ce yanzu waɗanda suka yi imani sa kare gindi su zauna su ɗauka sasakai haka za a bar su ba tare da an jarrabe su ba. Za ta yi inda mutum ya imani da Allah, ya imani da Muhammadu Rasulullahi, to shi wannan mutum abin jarraba ne a wajen Ubangiji duk lokacin da Ubangiji ya so jarrabe sa. A cikin ayar Allah Ubangiji ya haɗa da rantsuwa da cewa za mu jarrabe su da rashi irin na dukiya da na talauci, rashin abinci da rashi irin na rai, amma ƙarshen wanda duk ya ci nasara shi ne wanda ya haƙuri.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana jarrabar bayansa irin nau'i na masifa da tashin hankali da bala'i iri iri, amma wannan duk abin da Allah zai jarrabu ba wa shi, ko mai ko mai baƙin ciki ko mai damuwarsa, to kankarar zunubi yake zame masa. Amma fa idan bawan ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana cewa tashin hankali ko bala'i irin wanda ke hukuntawa ne baya barin bawa yana tafiya a kan ƙasa har sai ya cinye duk wani zunubi da yake jikinsa. Duk lokacin da wani tashin hankali ko bala'i ya samu mutum, to kankare masa zunubi ake yi, bala'in ko da na mutuwar fitina ne, bala'in ko da na sokewa da ƙaya ne. Amma fa sharadi sai idan mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ya koma zuwa ga Allah ba shi da wani zunubi. Yasmin, shi kenan da za mu gane idan mun ce muna son Allah ya ɓata mana rai da wani abu da yake damun mu na duniya, a shi sai mu buƙaci haka kenan, tunda in hakan bata same mu ba, ta ina ne za a wanke mana zunubi? Duk abin da ya samu bawa da hikimar Ubangiji a cikinsa. Wata da hankali, wannan abin da ya same ki, Ubangiji ne yake son ki da rahama gobe alkiyama. Inda ya buƙata sai ya barki da kowa a duniya, ya barki da lafiya da kwanciyar hankali, amma idan kin koma gare shi ki tarar da abin da ba ki so. Sai shawara ta tubi da zan baki, idan kin yi haƙuri da irin jarrabar da Allah Ubangiji ya yi miki, to ki shiga roƙon Ubangiji, kina neman masa kina neman gafarar Ubangiji dan Allah subhanahu wata'ala ya kwance mahaifinki a irin ɗaurin da yake ciki, sannan kuma ya gafarta masa irin abin da ya aikata na zunubi. Domin babu wani zunubi da Allah subhanahu wata'ala baya gafarta shi. Inna Allah ya gafaru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur. Allah yana gafarta zunubi ga bakin ɗayansa, domin Ubangiji gafuri ne, shi ne yawan rahama ne, rahim ne, shi ne jin kai ne ga bayansa, amma sharaɗi ga waɗanda suka tuba. Sosai. Sannan ina miki albishir da cewa duk wani abin da ya faru, wani abu in Allah ya da wutar sa share.
Ka yi magana mana, kana ta bina baya.
Gwaggo, dama kan maganar Yasmin ne, saboda abin yana ta damuna gaskiya. Bayan faruwar abin nan na yi tunani, sai na ga cewar ba ta da laifi a cikin faruwar wannan al'amarin, kuma yanzu ta shiga wani irin mawuyacin hali. To kuma dama gaskiyar magana, tunda Allah ya sa sakin da na mata da dama saki ne na shari'a, ba wai gaba ɗaya ba ne, sai nake ganin zan yi shawara da ke kawai a bani dama kawai in dawo da ita, saboda a samu a wuce gurin kawai, don gaskiya ina jin tausayinta matuƙa da gaske.
Ka dawo da wa?
Yasmin dama nake nufi.
To ba zai yiwu ba, ta yaya ina farin ciki cewa ta bar gidanka ba ciki, babu ɗa, babu goyo, sannan yanzu ka ce min za ka dawo da ita cikin gidanka, ba dai cikin gidan nan ba.
Goggo, tunanin da na yi ba ta da alaƙa da abin da ya faru da mahaifinta. Kuma ko ba komai mun zama lafiya da ita, ba ni da matsala da ita. Ni ma an na yi mata hakan na taimaka, zan ba da gudunmawa.
Idan bata da laifi, baka tunanin cewa abun kunyan da ma'aifinta ya aikata? Kowa a garin nan yana tunanin cewa ka rabu da iri na irin cikin gidansu. Sannan yanzu ka ce za ka sake dawo da ita cikin gidanka. To in gaya maka, muddin ka yi yunƙurin dawo da wannan yarinyar cikin gidanka, sai dai tsine maka.
Mahaifiyarmu tun daga ranar da aka fito daga kotu ta yanki jiki ta faɗi. Wannan shi ne sanadin rasuwar ƙanwata kuwa. Tun da aka zo an yi magana aurenta. Abin nan yana faruwa tun da ta tafi ba mu ƙara jin labarinta ba. Ba mu san halin ma da take ciki ba. Sai kuma ƙanina an kore shi a makaranta ya koma sata. Yanzu halin da ake ciki yana gidan yari. Ni ɗin nan da kake gani na babu yadda ban yi ba in dawwama a ɗakin mijina. Amma saboda baƙin fentin da mahaifinmu ya shafa mana ya jawo kishiyata ta sani a gaba saboda gorin da take min. Da waye gari ba ni da aure yau. Abbanmu ya cuce mu, ya shafa mana baƙin fentin da duk duniya ba mu da ruwan da zai wanke mana. Wannan shi yasa ka wayi gari ka ganni a ɗakin karuwanci. Babu yadda ban yi ban tsare mutuncina. Ba abin ya ƙi yiwuwa.